Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan channel mai suna Mutta Jalingo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin da zan karanto muku, mai suna Tumun Dare, wallafar Fatima Adamu Hassan, wato Diamond Batul. Marubuciyar ta ce littafin Tumun Dare ba ƙagaggen labari ba ne, labari ne da ya faru a gaskiya, wato true life story. Kafin mu shiga cikin labarin kai tsaye, ina tallata muku group da muka buɗe na WhatsApp domin sada zumunci da kuma shawarwari da kuma samun link na littafi da zarar an sake a kan lokaci. Duk mai son shiga wannan group yana iya duba comment section ko kuma description na wannan channel. A nan za ku samu link, sai ku danna kai tsaye zai shigar da ku har cikin wannan group. Ku biyo ni a cikin wannan littafi na Tumun Dare domin jin irin darasin da ke cikinsa. Ni mai karanta muku wannan littafi naku ne a koda yaushe, wato Mutta Jalingo. Tumun Dare kashi na ɗaya. Marubuciyar ta fara da cewa, unguwar Matsango, Azare, Bauchi State, Nigeria. Unguwa ce mai matsin gaske, ta wani ɓangare wanda ya kasance dogon lungu maras faɗi mai ɗauke da jerin gidaje ƙanana. Gida ne irin na jar ƙasa wanda ruwan damana ya fara zubar da ginin. Ƙofar gidan ta kasance irin ta langa-langa wacce ta ma ɓalle an jingina ta gefe, yayin da kwatar gidan ke zubo da ruwan datti. Jikin ƙofar gidan akwai buhu da aka makala saboda ya zama shamaki tsakanin mutanen gida da kuma idanuwan masu wucewa. Ɗakuna biyu ne a cikin gidan jere, waɗanda su ma suka kasance ginin jar ƙasa, sai kuma baranda wacce ke shimfiɗe da yalwar ƙasa mai laushi, yayin da kicin ɗinsu wanda ya kasance irin na langa-langa ke jikin ɗakin farko an rufa masa zana. Can jikin ɗakin ƙarshe kuma bayinsu ne, sai kuma ƙatotuwar bishiyar yandi da ta baje sosai a tsakiyar gidan. Zaune suke a gindin bishiyar akan tabarma, banda Hamra wacce ke tsugune akan gwiwoyinta, yayin da kanta ke ƙasa tana sauraron Inna Hajara da ta haƙiƙance tana zuba mata ruwan bala'i. Wallahi Hamra'u, ni ba zan juri iskancinki ba, yarinya sai ka ce ubanki ke ciyar da ke? Eh? Ta ɗan sarara tare da zungure kan Hamra har sai da ta faɗi ƙasa. Da ƙyar ta iya tashi ta yi zama irin na raƙumi, kanta na sunkuye tana sharar ƙwalla. Miƙewa Inna Hajara ta yi, jikinta har tsuma yake. Ta ce, wallahi baki isa ba, na ciyar da ke kuma ki ce ba zan more ki ba. Don haka yanzu ba sai an jima ba nake son tas kayan wankin nan ki gama. Nuna mata tulin kayan wankin da ke jibge a ƙasa ta yi. Sannan ta ce, daga nan kuma ki wuce kasuwa ki siyo waken suya don ubanki, shegiya mai kama da mayu. A irin yanayin da Hamra ke ciki hutu ya kamata a ce an bata, saboda ba ƙarfin jikinta take ji ba. Sati guda cif da take tafi da zazzaɓi a jikinta. Ita ba magani za a bata ta sha ba, sannan kuma ba kyakkyawar cima, uwa uba kuma jinyar zuciya da take fama da ita. Ƙaddarar da Allah ya rubuta wa rayuwarta kenan. Babu wani mai ƙaunarta a duniyar nan tun bayan rasuwar iyayenta. Kowa kyara da tsangwama yake nuna mata, gashi ita ta rasa meye laifinta. Ƙwallar da ke fitowa daga idanuwanta ta share, ta fara ƙoƙarin miƙewa tsaye ta fara wankin da Inna Hajara ta ce ta yi. Jiri ne ya ɗibe ta lu ta yi baya, bata ankara ba sai gata ta faɗa kan ƙafafuwan Kadi wacce ke zaune ƙasa tana wasan ƙasa. Ihun da Kadi ta cilla shi ya jawo hankalin Inna Hajara da ta wuce ɗaki. Ta fito da sauri tana faɗin, shalelen Inna, ke dawa. Cak ta tsaya tana bin Hamra wacce ke zube kan Kadi, ba alamar wanzuwar rai a tattare da ita. Ihu Kadi ta ci gaba da kwaɗawa kamar za ta hallaka, yayin da take ƙoƙarin ganin ta ture Hamran gefe. A wani irin zabure Inna Hajara ta yau kan Hamra kamar wata zakanya. Hannunta ta kai kan Hamra tare da janta ta cilla ta gefe. Sannan ta ɗaga Kadi ta saɓa ta a kafaɗa. Tana jijjiga ta sai surfa bala'i take. Jin Kadi ta yi shiru ya sa ta ajiye ta bakin baranda. Sannan ta juyo wurin da Hamra ke kwance. Cike da mugunta ta canke ta da kwandolar Baffa Sule a kafaɗarta. Tana faɗin, tsinanniya 'yar baƙin hali, kashe min Dijen zaki? Shegiya maiya, to jinin Dije dai ya fi ƙarfinki. Ganin bata ko shura ba ta yi ƙoƙarin guduwa kamar yadda ta saba. Kasancewar ita ɗin mutum ce da bata son a taɓa koda lafiyar jikinta ne, duk da irin dukan da take sha amma ta kasa yin sabo da hakan. Yunkurawa Inna Hajara ta ƙara yi, tare da kai mata wani cankin, sai dai wannan karan ma babu response. Hakan ya ɗan sa Inna Hajara shan jinin jikinta, amma saboda baƙar mugunta irin tata, sai ta fara ƙoƙarin kawar da tausar da zuciyarta ke mata.
Don ubanki ba za ki tashi ba ko? Wato kin zama jaka, dukan ma kin daina ji ko? Ni dalla tashi ki min wankin nan, ko kayan sakawa bamu da su, daga ni har malam, kai har Kadima duk ta ɓata kayanta. Ki kuma wanke su fes su fita, kin ji ko? Dum gabanta ya bada wani irin sauti ganin har lokacin Hamra bata shura ba. Yarinyar da jikinta har rawa yake idan tana bata umarni. Wuri-wuri ta yi da ido, sannan ta yi saurin sunkuyawa saitin Hamra tare da kai hannunta wanda ke ɓari jikinta. Fuskarta ta juyo tana fuskantar ta, but her eyes were still closed. Da yatsarta ta yi amfani ta saka bakin ƙofar hancin Hamra ko za ta ji sauka ko shakar numfashinta, amma shiru kake ji kamar an aiki bawa garinsu. Duk irin taurin zuciya da mugunta irin ta Inna Hajara, uwa uba rashin imaninta, take ta ji wani tsoro ya lulluɓe ta. Rasa me za ta yi ta yi, hakan ya sa ta miƙe tsaye a rikice, ta ma rasa me ya kamata ta fara yi. Wai ‘yar nan mutuwa kika yi? Na shiga uku ni takwarar tsohuwa, ke daga baki aiki sai ki mutu? Diri-diri ta yi tana neman ina za ta je, amma ta kasa. Sai kawai ta saka Hamra gaba tana jijjiga ta. Ganin hakan bai wani aiki na tsawon lokaci ba ya sa ta fara tunanin me za ta yi. Sallamar ƙawarta Sailuba ya sa ta miƙe ta zura a guje, ta nufe ta tana haki sai wani zazzare ido take. Lafiya Innar Kadi? Ko dai zawo kike naga idanuwanki duk sun fito? Kasa ba ta amsa ta yi, hakan ya sa ta mata alama da ido, tana nuna mata Hamra da ke yashe ƙasa. Zaro ido ita ma Sailuba ta yi tare da rufe bakinta da hannu. Kashe ta kika yi, Innar Kadi? Ba ta samu sukunin magana ba, sai jijjiga kai kawai da take yi. To me kika mata, Innar Kadi? Da alama fa bata da rai wannan. Tuni bakin Inna Hajara ya buɗe jin an ambaci kisa. Wallahi Sailuba kin ji na rantse ko? Ban mata komai ba, ban kashe ta ba. Duk rashin imani na ba zan kashe Hamra'u ba. Duk kuwa irin tarin ƙiyayyar da nake mata kasancewarta a barki wurinmu. Keta ta gefe Sailuba ta yi tare da ƙarasawa wurin da Hamra ke yashe har zuwa lokacin ba ta motsi. Ruwa ta ɗebo ta yayyafa mata amma shiru. Ta kalli Inna Hajara ta ce, kina kallo na kin tsaya kaina kamar kin haɗi ta ɓarya? Ruwa za a ɗebo a yi ta shafa mata har ta farfaɗo. In abun ya cutura kuma kin ga dole a kai ta asibiti. Tun kafin ta kai aya, Inna Hajara ta ƙarasa ɗaki ta ɗauko sabon zaninta wanda ta ɗinka, ta ɗebo ruwan sanyi a bokiti ta kawo. Cikin sa'a da yardar Ubangiji ana fara shafa mata ruwan a dukkan jikinta babu tsammani ta saki ajiyar zuciya. Ganin haka yasa Inna Hajara ta sauke numfashi, sannan ta kalli ƙawarta Sailuba. Ta ce, amma kin taimake ni Sailuba, wannan yarinyar dai san babu alkhairi a tattare da ita. Da yanzu ta sa zuciyata ta buga da shi kenan fa ko? Shegiya baƙar mujiya, tashi ki bani wuri. Ta idasa tana jan Hamrar da ke kwance da ƙarfi. Da sauri Sailuba ta janye Hamra daga hannunta, tana hararar Inna Hajara. Amma dai Innar Kadi ke kam an yi mara tunani. Fi sabilillah idan ta mutu da gasken kya san yadda za ki yi. Wallahi ke ma hukuma kashe ki za ta yi. Jin batun hukuma ya sa Inna Hajara nutsuwa tana aikawa Hamra mugun kallo. Ke Hamra, tashi ki wuce ɗaki ki huta. Da ƙyar Hamra ta iya miƙewa ta fara takawa a hankali har dai ta kai kanta ɗan ɗakin da take kwana, sannan ta zube kan matacciyar tabarmar da ta kasance makwancinta, sai famar sauƙe numfashi take tana goge hawaye. Innar Kadi, da gani fa yarinyar nan bata da lafiya. Baki ji zafin jikinta ba ne? Cikin halin ko in kula Inna Hajara ta ce, to in bata da lafiya goya ta kike so na yi? Na ga alama fa ke ma Sailuba, ba ki son zaman lafiya. Cike da maɗaukakin mamaki Sailuba ke duban Inna Hajara, tana jinjina kai. Lallai Innar Kadi, tun da na taimaka miki ta tashi, hukuma ba su shigo cikin al'amarin ba, ai dole ki ce ba na son zaman lafiya. Ta faɗa tana tada jijiyoyin wuya. Sai ki yadda kike so ai, ni dai ba zan ci amanar abota ba, ina gani ki ba daidai ba kuma ki ce ba zan yi magana ba. A hasale wannan lokaci Inna Hajara ta ce, ai sai ki tafi tun da kin gama wa'azin naki. Ni shi yasa gaba ɗaya yanzu kika sane min tun da wannan annobar ta dawo nan da zama kike yin wani abu kamar ke kika haife ta. In ban haife ta ba ma, amma ai shi ɗa na kowa ya isa haka Sailuba. Idan wa'azi kika fara sai ki yi wa Malam Ladun Liman magana a ware miki lokaci kike hawa mimbari kina yi. Cike da takaici Sailuba ta kalli Inna Hajara ta ce, Hajara, wallahi ina baki shawara ne a matsayina na ƙawarki wacce ke nufinki da alkhairi kowanne lokaci. Tunda wannan riƙon yarinyar nan Hamra ya dawo hannunki, Shikenan kika bi kika uzura wa rayuwarta. Ke ba kya tsoron hakki ne? Ta ida sa cikin raunin murya, don ita har ga Allah tausayin yarinyar nan Hamra take, musamman in ta tuna da lokacin da aka kawo ta wajen Inna Hajara da sunan riƙo. Cikin muryar da ke nuna zallar ɓacin rai, Inna Hajara ta nuna Sailuba da yatsa ta ce, "Ya ishe ki haka Sailuba, ga hanya nan na roƙe ki, idan abun da ya kawo ki nan kenan, ki tattara ki bani waje." Ta ƙarasa tana nuna wa Sailuba ƙofa da hannunta. Sosai takaicin Inna Hajara ya cika ta kamar ta doke ta, sai dai babu halin yin hakan tunda ita ke da iko da Hamra. Da a ce sun haɗa wata dangantaka, babu shakka a yau ba gobe ba za ta dawo da riƙon yarinyar nan Hamra wajenta. Duk irin yadda ita ma Sailuba ranta ya ɓaci, hakan bai hana ta murmusawa ba kafin ta fara ƙoƙarin tashi tsaye. Da yatsarta ta nuna Inna Hajara, ta ce, "Tun da kin kora ni Hajara, zan tafi, amma dai ki sani gaskiya kan ba zan daina faɗa miki ita ba, tun da haƙƙin da Allah ya ɗaura min kanki ne matsayinmu na ƙawaye. Ki ji tsoron Allah Hajara, ki tuna da karin maganar nan ta ɗan haƙƙin da ka raina, shi ke tsole maka ido. Zaɓi ya rage naki, ki yi amfani da shawarata ko akasin haka, na bar ki lafiya." Daga haka Sailuba ta saka takalminta tare da kai dubanta ga tulin kayan wankin da ke zube a gindin bishiya, ta jinjina kai, sanin cewa wannan wankin ma lallai ita aka fitarwa. Daga haka ta nufi ƙofa cikin ƙunar rai da tausayin ƙaramar yarinyar. Da ido Inna Hajara ta bi Sailuba har ta fice, sannan ta saki dogon tsaki tare da mayar da dubanta ga kayan wankinta da ke zube. Ko uban wa ake nufin zai yi? Ta tambayi kanta. Da wannan tunanin ta miƙe a hasale ta nufi ɗakin da Hamra ta shiga. Babu zato babu tsammani Hamra ta ji duka ta ko ta ina a jikinta. Sai dai ba ta da ƙarfin koda yin ihu ne, ta kulas up ta gudu don ta tsira daga bugun Inna Hajara. Gashi dai raɗaɗi da zafin dukan take ji, tunda kwandolar Baffa Sule Inna take buga mata. Hawaye ne kawai ke sintiri akan fuskar yayin da zuciyarta ta gama raunana, ta fara zubar da hawaye masu ɗaci. Why the sudden change? Why? Me yasa rayuwata ta sauya cikin ƙanƙanin lokaci? Me yasa tun bata girma ba wahala ke bibiyar rayuwarta? Wani irin laifi ta aikata haka da mutane ke gudunta, suke ƙyamarta, tare da nuna mata bambanci? Me yasa kowa ya daina so da ƙaunarta? Bayan a da ba haka ake nuna mata ba. Allah sarki iyaye. Wanda ya rasa su dole ya yi kuka, wanda ya rasa su dole ya shiga ƙunci. Ashe haka marayun da ke orphanage suke ji? Ashe haka suke fuskantar ƙalubale? Ko dai iya ita kaɗai ne ke fuskantar irin wannan rayuwa? Ba ta da mai bata amsa, hakan ya sa ta runtse idanuwanta, yayin da saukar dukan da Inna Hajara ke mata ke gauraye ko ina na jikinta. Zafin dukan lokaci guda yake ratsa duk wata kafa ta jikinta. Sosai Inna Hajara ta daki Hamra ba tare da ta goce ko da sau ɗaya ba, sai dai ita da ta yi niyyar barinta haka, ta kuma fahimci cewa dukan ya isa haka. Haki Inna Hajara take saki kamar ta zagaye Kano da kewayenta, tana faɗin, "Shegiyar yarinya, wallahi baki isa ki saka min hawan jini ba, tsinanniya kawai, kuma wallahi tashi yanzu zaki yi, ko zaki mutu yau wankin nan sai kin yi shi. Ai na fahimci don wankin kika faɗi ko? To yau in barzaku zaki wuce na rantse sai kin wanke su fes." Ta faɗa tana huci wanda ke nuna tsantsar bala'i. Wani irin busassun yawu Hamra ta haɗiye wanda suka kasance masu tsananin ɗaci. Da hannunta ta goge hawayen fuskarta cikin wani irin sauti da ke fita da ƙyar wanda yake rarrabewa ta ce, "Inna, ba ni da lafiya." Ta idasa tana runtse idanuwanta. Cike da hargagi Inna Hajara ta kai mata bugu, ta ce, "Rashin lafiyar ubanki? Shegiya 'yar baƙin ciki, wallahi ko mutuwa kike yi sai kin yi min wankin nan, uban wa kike nufin zai yi?" Saukar kalaman Inna Hajara cikin kunnuwanta ya sa ta runtse idanuwanta da ƙarfi tana ƙara tausayawa kanta. Ina ma a ce za ta iya tashi, ina ma tana da ƙarfin da za ta iya yin wani abun. Tabbas da akwai kwatankwacin ƙarfin na a gangar jikinta, babu shakka za ta yi wankin. Amma a wannan gaba babu yadda za ta yi. Ta kwammace Inna Hajara ta ci gaba da jibgarta har sai rai ya yi halinsa, ko ta huta da irin kyara da tsangwamar da take fuskanta a cikin rayuwarta. Gwara ma ta bi iyayenta, ta tafi yadda su ma suka tafi, ko ba komai su suna ƙaunarta, kuma tana da yaƙinin cewa ba za su taɓa tsangwamarta ba, tunda su suka yi sanadin zuwanta duniyar. Da wannan tunanin babu tsammani ta ji saukar ruwan sanyi a kanta sha kamar an saki famfo. A ƙoƙarinta na ɗauke numfashinta gudun ruwan ya shigar mata hanci, ta sarƙafe da tari. Kusan mintuna 5 ta shafe tarin bai tsagaita ba. A gefe guda kuma Inna Hajara ke sakin dariyar mugunta, tana kallon Hamra har wani shaƙewa take. Kafin ƙifta ido kuma ta gimtse fuska, tana faɗin, "Wallahi na tsane ki Hamra'u.
Na tsani jinin da ke yawo a jikinki, wahala da azaba kuma kin ƙulla abota da su kenan har zuwa ranar da zaki gaji ki mutu kowa ya huta. Ki saka a ranki cewa azaba ta zama shaƙiƙiyarki. Duk irin ƙarancin shekaru irin na Hamra, ta tsorata ƙwarai da maganganun Inna Hajara, duk da cewa ba duka ta fahimta ba, amma ta ji wasu daga ciki. Lokaci guda kuma ta goge hawayen da ke zarya akan fuskarta, tana ayyana irin ƙiyayyar da ahalinta ke mata, wacce a da can bata taɓa fuskantar ko da ɗigi ɗaya daga gare su ba. Tunaninta ya katse ne da tsawar da Inna Hajara ta buga mata. Wallahi ko ki tashi ki yi wankin nan yau, ko na aika ki lahira. Lumshe idanuwanta tai tana sadaukarwa, yau ce rana ta ƙarshe a rayuwarta. Muryar da ta ji na kai kawo a kunnenta ya sa ta buɗe idanuwanta tarwal tare da sauke su akan azarar da aka rufe kwanon ɗakin da ita. Idan iyayenka suka mutu, babu abun da suke buƙata daga gare ka fiye da addu'a. Ku yi wa iyayenku addu'a a rayuwarsu da mutuwarsu. Muryar ustaz ɗinsu ne ke dawo mata cikin kunnuwanta. Wani irin ƙwarin gwiwa ne ya mamaye jiki da ruhinta, kamar wanda aka zuba wa ruwan kuzari. Haka ta miƙe tsaye tana ƙoƙarin yi wa mom da dad ɗinta addu'ar dacewa cikin ranta. Daga haka ta fara takawa a hankali, yayin da cikinta ke ƙugin neman agaji. A taƙaice dai kwananniyar yunwarta tuni ta motsa, amma hakan bai sa ta tsaya ba, ta nufi ƙofa. A hankali har ta isa gindin bishiya. Bokitan wankin da aka riga aka saka ruwa ta fara tsoma kayan ciki, sannan ta zuba garin omo ta fara wankewa. Ikon Allah, wannan uban kayan a hankali sai da ta wanke su, ta ɗauraye. Tana shirin sanya kayan ta ji dundu a tsakiyar bayanta. Don ubanki duka omon kika ƙarar? Bayan kin san da sauran za mu yi wanka bayan kayan sun bushe? Inna Hajara ta faɗa tana nuna ledar omo ɗin da ke ƙasa. Shegiya ‘yar baƙin ciki muguwa, tun da kika min asarar omo, wallahi sai kin je kasuwa kin siyo waken suya. An yi awarar kin fita da ita, na samu wani kuɗin omo. Tsinanniya kawai. Ki gama shanyar ki zo ki amshi kuɗin ki wuce, kin ji? Rumtse ido Hamra ta yi tare da sauƙe nan nauyar ajiyar zuciya. Ba magana nake miki ba, ko kin kurmance ne? Da ƙyar ta iya furta, "Na ji inna." Yanayin yadda sautin ya fita kaɗai ya isa ya tausasa zuciyar kowanne ɗan adam mai zuciya a ƙirjinsa ya kuma tausaya mata, banda Inna Hajara wacce bata da wani buri da ya wuce wulaƙantuwa da ɗaiɗaicewar Hamra. Sai dai kuma Allah baya bacci, ba kuma ya yafe zaluncin azzalumi. Hamra na gama shanyar kayan, ta kwashe bokitan ta ajiye su gindin randa. Cike da ƙarfin hali ta ƙarasa zuwa ɗakin Inna Hajara. A bakin ƙofar ɗakin ta ɗan jingina da bangon tare da leƙawa kaɗan. Ta ce, "Inna, na gama." Daga haka ta ja gefe tare da ƙara lafewa jikin bangon, tana sauke ajiyar zuciya yayin da idanuwanta ke lumshe. Fitowa Inna Hajara ta yi daga ɗakin ta tsaya, tana ƙara ƙarewa Hamra kallo, wacce bata ma san da wanzuwar Inna ba a lokacin. Kyakkyawar yarinya ce ajin farko da ba za ta wuce shekaru 14 ba. Fatar tana da matsakaicin haske yayin da kamanninta ke yanayi da Larabawa. Tana da dogon hanci sai kuma kyawawan idanuwanta farare tas masu ɗauke da brown colored eyes. Eyelashes nata zara-zara ne, kamar dai ta shafa musu wani abu. Girarta na da yalwar gashi sai kuma kwantacciyar sumar da ta mamaye upper aspect na goshinta. Tufafin da ke jikinta wata atamfa ce ta ƙauyawa da ake kira da kandigirin, wacce aka mata ɗinkin doguwar riga da ta tafi silif kamar alifin. Duk da kasancewar kanta ɗaure yake da ɗan kwali, amma hakan bai hana lallausa doguwa kuma baƙar sumar kanta zubowa ba har tsakiyar bayanta. Tabarakallahu rabbul khaliqin. Inna Hajar da ke duban Hamra yayin da ta faɗa tunani tana zayyana kyawu irin na Hamra ɗin, wanda ko maƙiyi da wuya ya hangi makusa a tare da ita. Ya mutsa fuska Inna Hajar ta yi, tana faɗin, "Shegiyar yarinyar kamar ita ta yi kanta, duk sai na koje wannan kyan fuskar da take da shi." Sai kuma ta saki wata ƙofa wacce ta sanar da Hamra wanzuwar Inna Hajara kusa da ita. Babu shiri ta buɗe idanuwanta tana sauke su ƙasa, kamar mai yanke shawara da zuciya Inna Hajara ta yi. Shiru ta ɗanyi tana cizon ƙaramar yatsarta, yayin da idanuwanta ke kan Hamra wacce nata ke ƙasa. Ga can guntun ɗumamen da Kadi ta ci, ba don halinki ba ki ɗauka ki ci, kina gamawa ki amso mudun waken suya. Cike da maɗaukakin mamaki Hamra ke kallon Inna, tana tunanin anya kuwa Inna ce wannan yau ta ji tausayinta? Maganar Inna Hajara ce ta dawo da ita hayyacinta. Mayya, kin wani tsare ni da ido, to kurwa ta kur wallahi, shegiya dangin mayu. Ta faɗa tana kai mata hannu. Wuce ki samu ki je ki dawo mu ɗaura tukunya. Jiki na ɓari Hamra ta amshi kuɗin hannun Inna, ta ƙarasa kicin ɗinsu ta ɗauko ɗumamen wanda gaba ɗaya Kadi ta gama jagwalgwala shi.
Uwa uba ma rashin daɗin kallo da yake da shi. A bakin baranda ta zauna tare da ajiye kwanon gabanta tana ƙara kallon ɗumamen. Ya za ta yi? Godiya ga Allah da ya sa wannan ɗin rabonta nema. Bismillahi. Ta furta tare da kai hannunta cikin kwanon. Kamar farko da ta kai baki ta fahimci cewa ɗumamen ya jiƙe, amma haka ta zauna ta cinye tas saboda yunwar da ta addabe ta, ta kuma san ba lallai ta kuma samun wani abincin ba a yau. Hamdala ta yi wa mahaliccinta da ya ciyar da ita, ba tare da wata dabara ko wayonta ba, sannan ta kai kwanon wurin wanke-wanke. Randar da aka ware mata a gidan don shan ruwa ta nufa. To jama'ar Mutta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta, ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.